Sojan Najeriya ya buɗe wuta kan abokan aikinsa a jihar Borno. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Kana ku ziyarci shafinmu na intanet www.fikira24.com. Ku haƙura ku ɗan je ga ƙarshen wannan bidiyon domin jin yadda lamarin ya faru. Wani soja ya buɗe wuta a wani sansanin sojoji da ke jihar Borno a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda ya kashe soja guda da wani ma'aikacin agaji tare da raunata wani matuƙin jirgin sama mai saukar ungulu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa, tana mai cewa sojojinta da ke wurin sun yi nasarar kashe sojan da yake kai hari a jihar ta Borno. Ta kuma bayyana shi a matsayin bijirarren soja. Rundunar sojin Najeriya ta kuma ce an wuce da matuƙin jirgin da aka raunata zuwa asibiti kuma yana samun kulawa da ta kamata. Kawo yanzu dai ba a bayyana dalilin da ya sa sojan ya kai wancan mummunan hari ba. Lamarin ya faru ne a Alhamis ɗin da ta gabata. Rundunar sojin Najeriya ta ce an fara gudanar da bincike a kan abin takaicin da ya faru. Dubban sojojin Najeriya na ci gaba da gwabza faɗa da ƙungiyar Boko Haram da kuma reshenta da ake kira ISWAP a arewa maso gabashin ƙasar a cikin shekaru sama da 10. Ƙungiyoyin agaji na cikin gida da na ƙasashen waje na tallafawa miliyoyin mutane da rikicin ya ɗaiɗaita, wanda kuma ya yi sanadin mutuwar mutum kusan 350,000 a cewar wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya. To ƙarshen takaitaccen labaran kenan, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.